Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu ya za mu kawo muku ya ce shahararren malamin addinin musuluncin nan, kuma ɗaga bijimin malamin addinin musuluncin nan, wato malam ɗan malam Sheikh Dr. Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi, inda Sheikh Dr. Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya fito ya mayar da martani zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi da almajiransa a game da furucin Dr. Idris Dutsen Tanshi da ya yi na cewa shi baya neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan furucin ne ta yi wannan furucin da ya yi ne ya ja shi har zuwa gaban kotu, wanda kotu ta ɗaure shi ɗauri na farko. Daga baya a wasu malamai suka je suka yi belinsa, wanda daga bisani kotu ta ƙara gayyatarsa, wanda ya ƙi, Dr. Idris ya ƙi komawa kotu, wanda wannan ce ta sa kotu ta aika jami'an tsaro a kama zuwa gidansa don a kamo shi, wanda wannan shine sanadin dalilin da ya sa Dr. Idris ya bar jihar Bauchi ya koma wani garin da ni da zumma cewa ya yi hijira, wanda insha Allahu za mu ji martanin da Dr. Bashir ya yi masa akan wannan kalamai nasa, wanda kuma baya ga haka za a ji martanin da Dr. Bashir ya ƙara yi a game da shi Dr. Idris ɗin nan Dutsen Tanshin da ɗalibansa da wasu kuma daga cikin malaman Wahabiya da suke wa Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ɗan izgili zan ce kome a game da gayyatarsa da jami'an tsaro suka yi kwanakin baya.
Da suka zo zagi, sai da suka faɗi iyayenmu da shahananmu tukunna. Suka faɗi shahananmu na ɗariƙa wanda su ne iyayen namu. Shehu Tijjani radiyallahu anhu, haka ne? Shehu Ibrahim Kaula, Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi, suka faɗa suka lissafa. To tun da a wurinsu ‘yan wuta suke lissafawa, gumaka in ji su ko? Muna jira su faɗi Hamana da Ƙaruna wa ƙaru sahirun kazzab. Ko? A ‘yan wuta kai, ai ‘yan wuta ‘yan wasu ake lissafawa ko? Haka ne? Suna gama lissafa sai muka je suke ko manzon Allah. Muka ce la, ashe a wuri ɗaya suke. Da ba su gansu a wuri ɗaya wallahi ba su kira manzon Allah wurin. Mu ba su gama kyau da Allah suka zagi annabi suka bar iyayenmu sun mana adalci suka bi iyayenmu. Ai tun da suka zagi Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Shehu Ɗahiru Bauchi misali. Da suka gama suka ce suka haura suka Shehu Ɗahiru Bauchi ya ce ko Inyas ya ce ko Shehu Tijjani ya kira suna. Sai ya ce ko manzon Allah, ashe ya isa wurin. A jere mu muna jira tun a wurinsa a aƙidansa ‘yan wuta ne, a'udhu billahi. To Fir'auna ya kamata ya kira ko da Hamana da Karuna, amma maimakon haka sai muka ja faɗi manzon Allah, ashe a wuri ɗaya gansu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kuma shi ɗan uwanmu Wala Abul Fati misali, a lokacin ya sha magana kan waɗannan masu zagin wali, ba a taɓa tsitsiye shi ba, ya sha sukansu, sai ran da ya tashi kare annabi ya zama a dalilin annabi ya zagi su, aka ce yau kan baka zama sai an kamo. Kun gane magana nan kuwa? Ya sha magana kan waɗannan malaman da aka ce ya soka, shi Abul Fati na Bauchi bai sha magana kansu ba, an taɓa kamo shi. Sai ran da ya zo kare annabi ya ce in ana magana annabi waye wane waye wane, sai aka ce yau kan a kamo shi. Kaga me ma'ana? Wato ran da ya tashi sukan su a dalilin manzon Allah, rannan ne aka ce bari a nuna masa kaskanci, ashe rannan ne aka masa abin da aka yi su Bilalu kenan. Wa ya gaya musu Bilalu ba cire mar riga ba? Wa ya gaya musu a kwantar da Bilalu kan dutsen Makka ba cire riga ba? Wa ya gaya musu da rigarsa aka sashi? Sai da aka cire masa riga. Kai Abul Fati, wa ya kai ma ba za a cire mana ka ba? Tunda aka yi Bilalu. Ka tambayi Ammaru ka ji, sai an cire masa riga ake zuba masa wuta. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wuta ta kansa yana cewa, yana dafa kansa, ya naru kuni bardan wa salama ala Ammarin kama kunti bardan wa salama ala Ibrahim. Ai farashi ne, sadaki ne, sai an biya. Haka wallahi muna taya shi murna cewa akan annabi aka yi masa haka. A lokacin ma da liƙin kuɗi ake, shi ba ta cire mar riga irin na su Bilalu ba sai kan manzon Allah. Ai shi Bilalu haka aka cire masa rigan yana ji yana gani. Aka kuma kwantar da shi, aka zuba masa wuta. Na haka wannan wallahi ba zai ci mutuncin masoyin annabi ba, sai ma ya ƙara masa ɗaukaka. Shi wanda ya zagi shi a nan ai kaga da yake ba magajin Bilalu ba ne, ai ba cire ma riga ba. Ko an cire? Wai wanda ya zagi Maulana shi da aka ce ya ba da haƙuri, an cire ma riga? Dan me? Saboda ba magajin Bilalu ba ne. Eh mana. Na fi so a riƙa gane me nake cewa. Ai kai baka gaji Bilalu ba, mai cire ma riga. In ba gaji su amma ba mai cire ma riga. Sai dai ka ya sa ma ke mara ce to yi magana ka yi to na ji wani wani ƴaƴan wani su yi haƙuri. Allah ya saka musu da goye, na san ban kyauta ba, to salamu alaikum. Mun mu wani ce alaikum salam.
To alhamdulillah 'yan uwa, Sheikh Dr. Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi kenan aka saurara a yayin da ya mayar da martani ga Dr. Idris Dutsen Tanshi akan wannan kalamai nasa da ya faɗa, wanda wannan ce ta ja zuwa yanzu Dr. Idris Dutsen Tanshi ya bar garin Bauchi da niyyar cewa ya yi hijira, wanda wannan wanda bai bar garin Bauchi ba ta iya yiwuwa yanzu wataƙila an kama shi yana gidan yari kenan, wanda kuma an ji irin martanin da Dr. Bashir ya ƙara mayarwa a game da masu yi wa Sheikh Abul Fatai Sani Attijani maganganu na tsama a game da gayyatarsa da jami'an tsaro suka yi a kwanakin baya yau, wanda daga bisani suka cire mai, suka bar shi cire mai riga daga shi sai singileti. An ji martanin da Sheikh Dr. Bashir ya yi a game da wannan abubuwa. Allah ya kyauta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.